Za mu zauna, za mu nemi attajiranmu kamar su Alhaji Aliko Dangote.
Barkanku da zuwa wannan sabon shirin na Midiyar Arewa. A wannan shirin namu ne muna gabatar muku da tarihin Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a halin yanzu. Za mu kawo muku labarin haihuwarsa, iyayensa, karatunsa, aikin da ya yi kafin ya shiga siyasa, da yadda ya shiga harkokin siyasar jihar Borno har zuwa ga zamansa mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Barkanmu da zuwa wannan shirin na Midiyar Arewa.
Discussions in the aftermath of our extraordinary security meeting.
An haifi Kashim Shettima a birnin Maiduguri a ranar 2 ga watan Satumba na 1966. Ya kuma fara makarantar firamare a Lamisula Primary School da ke a garin Maiduguri daga shekara ta 1972 zuwa shekara ta 1978, inda ya kammala karatun firamaren shi a nan makarantar. Bayan ya kammala karatun firamaren shi a shekara ta 1978, ya shiga Government Community Secondary School a garin Biu domin karatun sakandare, inda ya yi shekara 2 kacal yana karatu a makarantar.
Arewa, kowane cikakken ɗan arewa da ke kishin arewa za mu zauna. Kuma ba za mu sha shayi mu ce tsire mu wase ba, a'a, a gani a kasa.
Daga nan a shekara ta 1980 aka canza masa makaranta zuwa Government Science Secondary School da ke garin Potiskum, inda ya kammala karatunsa a shekara ta 1983 da takardar WAEC. Bayan haka ya samu shiga Jami'ar Maiduguri domin ya yi karatun digiri a fannin Agricultural Economics. Ya kammala da nasara, sannan ya shiga aikin NYSC a jihar Cross River, inda aka tura shi Nigerian Agricultural Cooperative Bank da ke a Calabar daga shekara ta 1989 zuwa shekara ta 1990 daidai.
Your Excellency, we came with some observations and 10 specific requests for urgent presidential intervention.
Bayan ya kammala karatun NYSC, ya wuce Jami'ar Ibadan a shekara ta 1991 domin yin digiri na biyu, wato Masters kenan, a fannin Agricultural Economics. Ya dawo Maiduguri bayan ya kammala karatu, inda ya fara aiki a matsayin malami a sashen Agricultural Economics na Jami'ar Maiduguri daga shekara ta 1991 zuwa shekara ta 1993, kafin ya bar aikin malanta ya shiga harkar banki.
Adam ajizi, ina neman gafaran al'umma da afuwan Ubangiji. Ban na so in ƙara komawa kan wannan zance saboda.
Shettima ya fara aikin banki ne a Commercial Bank of Africa da ke a jihar Lagos a shekara ta 1993, inda ya riƙe muƙamin Head of Accounts Unit har zuwa shekara ta 1997. Daga nan ya koma African International Bank da ke a Kaduna, inda ya yi aiki a matsayin Deputy Manager, sannan daga baya ya zama manager a shekara ta 2001.
Abba Gida Gida nawa ne.
Ba a garin Kaduna kaɗai Shettima ya ci gaba da yin aikin banki ba, sabida daga baya ya koma Zenith Bank PLC kuma aka naɗa shi manaja na babban reshen bankin Maiduguri. Wannan muƙamin ya zama muhimmin juyin juya hali a rayuwarsa domin ya kasance tare da al'ummarsa, kuma hakan ya sa ya fahimci siyasar jihar Borno sosai. Ya ci gaba da samun ƙarin girma har zuwa matsayin General Manager na bankin. Duk wanda ya san harkar banki ya san da cewa General Manager ba ƙaramin mutum ba ne.
Uba Sani nawa ne.
A shekara ta 2007 ne Kashim Shettima ya fara shiga harkokin siyasa a jihar Borno. A nan lokacin gwamnan jihar Borno mai suna Ali Modu Sheriff ya naɗa shi a matsayin kwamishina a jihar. Bayan amincewar majalisar dokokin jihar kuwa, Kashim Shettima ya bar aikin banki aka naɗa shi kwamishinan ma'aikatu daban-daban, ciki har da kwamishinan kuɗi da ci gaban tattalin arziki da kuma harkokin ƙananan hukumomi. Daga bisani aka sake naɗa shi kwamishinan ilimi, daga baya kuma aka sake bashi matsayin kwamishinan noma da lafiya. Wannan ya ƙara bashi ƙwarewa da kuma karɓuwa a siyasar jihar Borno. A shekarar ta 2011, bayan rasuwar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ANPP mai suna Injiniya Modu Fanami Gubio, jam'iyyar ta sake gudanar da sabon zaɓen fidda gwanin da zai tsaya takarar gwamna, inda suka zaɓi Kashim Shettima. Bayan ko Kashim Shettima ya fito wannan zaɓen shekarar ta 2011, Kashim Shettima ya lashe wannan zaɓen da ƙuri'u 531,147, inda ya doke babban abokin hamayyarsa mai suna Muhammad Goni na jam'iyyar PDP. A ranar 29 kuwa ga watan Mayu na shekara ta 2011 aka rantsar da shi a matsayin gwamna na jihar Borno.
To insha Allah alkawuran da muka ɗauka Lokacin zaɓe za mu cika su.
Kashim Shettima ya yi wa'adi na farko daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015, sannan aka sake zaɓensa a karo na biyu a jam'iyyar tutar APC a shekara ta 2015, inda ya lashe wannan zaɓen da kaso 94 na kuri'u. Ko da ke mulkinsa ya fuskanci ƙalubale masu tsanani na ta'addancin Boko Haram, amma duk da haka ya samu lambobin yabo da dama daga jaridu da kuma ƙungiyoyin daban-daban, sabili da jarumtarsa da kuma salo na shugabancinsa.
Senator Bola Ahmed Tinubu hakika yana sane da halin da ƙasa take ciki, kuma insha Allah an kama hanyar ɗaukan matakai na sauƙaƙa abubuwan da ke damun al'ummarmu.
Bayan kammala mulkinsa a matsayin gwamna na jihar Borno a shekara ta 2019, ya tsaya takara kuma ya lashe kujerar sanata na Borno Central a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Yana shirin sake tsayawa takarar sanata shekara ta 2023 ne sai Bola Ahmed Tinubu ya zaɓe shi a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. Duk da caccakar da aka yi kan tiketin Muslim Muslim, wato tiketin Tinubu na shekara ta 2023, Tinubu da Shettima sun lashe wannan zaɓen a shekara ta 2023. A ranar 29 kuwa ga watan Mayu na shekara ta 2023 aka rantsar da shi Kashim Shettima matsayin mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya a birnin tarayya. A cewar kundin tsarin mulki na Najeriya, Kashim Shettima zai shekara 4 na wannan ofis na mataimakin shugaban ƙasa, amma an sake zaɓar sa shekarar 2027 kuma Tinubu ya amince da shi a matsayin mataimakinsa, zai shekara 8 kenan a wannan ofis ɗin. Ko da yake a nan gaba shi ma ya ga dama zai sake fitowa takarar shugaban ƙasa. Lokaci ya yi in kuma ya ga yana da hali. Ga wasu Kashim Shettima mutum ne mai cike da cece-kuce, ga wasu kuma shi shugaba ne na gari. Ya auri matarsa mai suna Nana Shettima kuma Allah ya albarkace su da 'ya'ya uku. Mun gode da kasancewa ku tare da mu cikin wannan shiri na Midiyar Arewa. Kada ku manta ku dangwala mana wannan tambarin subscribe da kuma alamar ƙararrawa sabili da ku riƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da faɗakarwa. Kafin ku tafi kuma taimaka ku danna wannan share button ɗin. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.